Aya ba hadisi dan ba za a yi?
A karon farko Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya yi martani ga wasu malamai da ke cikin kwamitin shura da suke ikirarin cewa a wannan zama da aka yi ba sa buƙatar aya ko hadisi.
Ba aya ba hadisi dan ba za a yi? Ai aya ko hadisi ita ce hujja, ita ce raba gaddama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba zai taɓa yiwa ga mu'minin gaske ba namiji, wala mu'minatin ko mu'minar gaske ta mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da ma'aikinsa suka zartar da wani al'amari, ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, shi kuma ya ce yana da wani abin da yake gani sabanin na Allah da na Annabi. Ta yaya Allah yake hukunta abu? Ta Qur'ani. Ta yaya manzo Allah yake hukunta abu? Ta hadisi. Ba yadda za a yi Qur'ani ya ce hadisi ya ce kai ka ce kuma kana da cewa kaiwa. In dai kai muminin ƙwarai ne, in Allah ya ce Annabi ya ce, magana ta ƙare. To da idan falala Allah ya faɗe ta ko Annabi ya faɗe ta, magana ta ƙare, ba wani mai imanin da zai ja. Amma inda gizon yake sakarsa, Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, wani kawai ya shararo ta kuma a ce mu yi shiru, yana da wahala gaskiya, yana da wahala. To da haka dai mun yadda da falalolin da Allah ya tabbatar a Qur'ani, mun yadda da falalolin da suka tabbata cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, amma ba mu yadda ba da shaci faɗi. Ba aya ba hadisi, ba mu yadda da wannan ba. Saboda Allah bai bautar da mu da maganar wani ba, ya bautar da mu ne da maganarsa da maganar annabinsa, magana ta kare. Da haka kaji an ce ga wata falala, in kai abu kaza kayi daidai da mala'iku dubu kaza, ko in kai abu kaza kayi daidai da annabawa kaza, wannan bai kama da hankali ba kwata kwata. Ba yadda za a yi ka kamo annabi in kai ba annabi ba ne. Asalin ma inda lissafin ya ƙwace musu shine su sun ɗauka annabtar ibada ce, ba ibada ba ce, zaɓin Allah ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓo. Haka in Allah ya zaɓe ka annabi, duk sallar mai sallah bai isa ya kamo ka ba, saboda kai ma ɗin ba sallar ce ta kai ka ba. In Allah ya zaɓe ka mala'ika, duk azumin mai azumi bai isa ya kamo ka ba, dan kai ma ba azumin ne ya kai ka ba, kawai zaɓin Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji shi ke halitta yadda ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama a cikin halittarsa. Ma kana lahumul khiyara, bayi ba su da zaɓi, Allah kaɗai shine mai zaɓi subhanahu wataala. Da haka duk lokacin da aka ce maka abu kaza falalarsa kaza, farkon abin da zaka tambaya ina aya, abu kaza falalarsa kaza ina hadisi. Amma babu, to jefa shi a kwandon shara, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Kuma malaman musulunci suka faɗi wannan, ba mu muka faɗa ba. Imamu Suyuti a cikin alfiyarsa ta hadisi ya ce akwai wanda suke wa annabi ƙarya, suke wa Allah ƙarya da sunan falala, kuma ya kama sunansu ya nassanta, ba mu muka kashe zoman bara taya aka ba mu. Yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fima yada'u fa qubilat minhu rukunan lahum hatta abanaha uluhumuhum. Sai ya ce kalwadi'ina fi fada'ilis suwar wa man ra'aha fi kitabihi fadhar. Yace wa sharruhum, mafi sharrin masu yi wa annabi ƙarya da sunan falala, sai ya ce sufiyatun, sufaye ne. Sai ce qad wada'u, sun yi hadisan ƙarya da yawa. Yace mutasibina al-ajra, wai su suna tsammanin ma lada Allah zai ba su fi ma yadda cikin da'awarsu. Suyudi ya ce fa qubilat minhum rukunan lahum, mutane saboda san Allah da san manzo Allah kuma suka karɓa daga wajen su. Sai ce hatta abana ha uluhumuhumu, a wata nuskar hatta abana ha uluhimamin humu, har sai da aka samu zaratan malaman hadisi suka zo suka rinka yi musu fallasa, suka rinka yi musu bankada, suka rinka yi musu tonan silili. Sun ɗora mutane akan hadisan ƙarya shekara 50, shekara 40, shekara 30. Mutum ya shekara 30 yana bautawa Allah amma da hadisin ƙarya. Da haka Imamu Suyuti ya ce har sai da Allah ya tasar da waɗansu zaratan bayi zaƙaƙurai masana ilimin hadisi suka zo suka rinka tona musu asiri.
Da haka ya ce famarra muhtasibina al-ajra fi ma yad'u fa qubila minhum rukunan lahum hatta abana haquluhimuhum. Sai ce kalwadi'ina fi fada'il suwar. Daga cikin alamar da zaka gane masu yin ƙarya cewa sura kaza tana da falala kaza, da yawa a nan suka fi ƙarya. Sura kaza duk wanda ya karanta ta akwai ruhani kaza wanda yake mata hidima, in ka ja kafa kaza zaka samu kaza. Yace duk a nan suka fi yin wannan ƙarya. Sai Suyudi ya ce famar ra'aha ko wa man ra'aha, duk wanda ya ga irin wannan falalolin ƙaryar fi kitabihi a littafin sa fazar, ya rabu da su, kada ya ɗauka, kada ya aiki da su, ɓata wa kansa lokaci zai yi. To da dai addinin musulunci ko shakka babu ya zo da falaloli na garanti gangariya, amma kuma waɗansu ‘yan asha falala su kuma sun zo sun yi falaloli na ƙarya, babu aya babu hadisi da molanka ma anzalallahu biha min sultan. Gaskiya ba ta buƙatar taron dangi, amma ita ƙarya fa tana buƙatar taron dangi, kuma duk taron dangin da za a yi wa ƙarya in gaskiya ta zo sai ta yi me? Ta rarrake ta. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghu fa idha huwa zahir. Alherin Allah ya gaida Malam Sani ya Jingir. A jiya jiya nake ganin hudubarsa, nake ganin fassarar da yake wannan ayar, sai da na fa'idanta da wata Hausa. Yace balbari dai naqzifu bil haqqi, muna jefa gaskiya alal batil akan ƙarya, fayadmaguhu sai ta dake ta a madiga. Wato na fa'idanta ƙwarai da wannan Hausar. Duka a madiga, madiga makasa ce. Wato duk abin da ake so a fitar da shi salin alin, to farkon abin da ake masa kashe shi ake, da an kashe shi to sai a ja shi kirrrr sai a fitar da shi a sauƙi. Da haka idan ana so a fitar da ƙarya daga waje, to farkon abin da Allah yake wa ƙaryar sai ya sa gaskiya ta dake ta a maɗiga, da ta dake ta a maɗiga sai ta mutu, to cikin sauƙi sai a janye ta a fitar da ita. Da haka ya ƴan uwa mu kasance masu gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Manzo Allah yayi alƙawari al'umman nan tasa ba za ta gushe ba ana samun wasu jama'a sun tsaye wa gaskiya a cikin ta, kuma matuƙar suka tsaye wa gaskiya to su Allah zai yi ta taimako, su Allah zai yi ta taimako. Idan baka gane ba kai sai ka ɗauka wani ɗaurin gindi suke da shi, ba wani ɗaurin gindin da suke da shi da ya wuce gaskiyar da suka tsayawa. Duk wani taimako da Allah zai kawo musu bayan me? Gaskiyar da suka tsayewa ne. Amma kai da ka riƙe ƙarya, kai ke da dukkan wani ɗaurin gindi, amma ɗaurin gindin bai amfana maka komai ba saboda baka da gaskiya. Allah ka kasantar da mu tare da masu gaskiya. Hadisi mai lamba ta 1249, hadithul Mughira ibn Shu'ba, hadisin Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce, la yazalu nasun, wasu mutane ba za su taɓa gushewa ba. Nan la harfu nafin ne, nasun nakira ce, wan nakira fi siyaqin nafi ta ummu. Ba zai gushe ba ana samun wasu mutane, an yi tankirinsu a nan littafhimi dan a nuna girmansu da darajarsu, kuma dan a nuna ƙarancinsu, ba wai yawa ne da su ba, amma sai gaskiyarsu. Gaskiyarsu ce take sa suke yin kwarjini a idan makiya duk da yawan makiya. Kamar yadda a wani hadisin manzo Allah ya ce nasun qaliluna salihuna, mutane ne ƴan kaɗan amma sai gaskiya. Wanda za mu ji mai malamai suka fassara da waɗannan mutane ƴan kaɗan ɗin kuma masu gaskiya. Ba fassara ta a yau ba, ba taka ba, mu koma shekara 500 baya mu ji suwa ake nufi da waɗannan mutanen. Shin masu bin son zuciya ne ko masu tsayewa sunna ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane ba za su gushe ba cikin al'umma ta zahirina, suna masu nasara da galaba da rinjaye, hatta ya atiyahum amrullahi, da haka hal al'amarin Allah ya zo musu, wahum zahiruna, suna masu rinjaye. Qala al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, domin hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, da haka Hafiz Ibn Hajar ya ce qauluhu, da annabi ya ce la tazalu, a wannan ruwayar ta Mugira dan Shu'ba, la yazalu ko la yazalu muka karanta, to amma akwai ruwayar la tazalu, sai ce bil musanna awwalahu, Wa fi riwayati Muslimin min tariqi Marwan al-Fazari an Isma'il lan yazala. Anan la tazalu, a can kuma lan yazala. Kaga la a can, anan can kuma lan, domin da la da lan dukkanin su hurufin nafi ne, harufa ne da ake amfani da su don korewa, tare da suna da ɗan bambanci a tsakaninsu. To amma dai anan an ce la, a can kuma an ce lan, kuma duk ruwaya ta inganta da shi. Sai ce wa hadhihi bitahataniya, a wannan ruwaya da muke karanta ta Mugira dan Shu'ba, la yazalu da ya ɗigo bi a ƙasa kenan ko? Wal baqi, amma sauran abin da ya zo a ruwayar duk irin na nan shine na can. To amma akwai ruwayar da ta zo ita kuma bil fawqaniya, shine la tazalu da kuma la yazalu. Anan ne kawai aka bambanta, da kuma la da kuma lan, amma sauran duk ɗaya ne. To shine Ibn Hajar ya ce da ya ce hatta ya ce amrullahi wa hum zahiruna, har al'amarin Allah ya zo suna masu galaba, sai ce ai alaman khalafahum ai ghalibuna, za su yi ta cin nasara akan duk wanda yake saɓani da su. To me ake nufi da cin nasara akan wanda yake saɓani da kai? Ma'ana ya zama cewa gaskiya dai tana nan tare da kai, amma ba ana nufin cewa kowane lokaci sai ya zama cewa kai kake cikin farin ciki ba. Allah yakan juya farin ciki a tsakanin mutane. Yau mai gaskiya ya farin ciki, gobe mara gaskiya ya zama shi ke da farin ciki. Amma dai farin cikin ƙarshe yana tabbata ne gawa ga mai gaskiya, wal aqibatu lil muttaqin. Galabar ƙarshe tana tabbata ne ga mai gaskiya, wal aqibatu lil muttaqin. Ina fata an gane. Amma wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wata rana kaga kai ke farin ciki, wata rana kuma wanda ya saba maka shi yake farin ciki, wata rana shi mutane suka fahimta, wata rana kai aka fahimta. To amma ƙarshe kai ne zaka tabbata, ƙarshe kai ne zaka yi nasarar da daga ita kuma babu me, babu wata nasara koma bayan taka. Shedanu suna wakiltar Iblis, mutanen ƙwarai suna wakiltar Annabi Adamu. Wannan faɗan da aka fara tun a farko shi za a yi ta yi har sai alƙiyama ta tashi. Da haka kar ka taɓa tsammanin cewa faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya za a daina, ba za a daina ba. Kuma maƙaryatan suna nan a inda suke, masu gaskiyan ma suna nan a inda suke, kuma kowa alƙiyama ce ƙarshensa. To da haka babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Hadisin da ya ce alƙiyama ba za ta gushe ba sai akan ashararan mutane, yana nufin maƙaryata sai sun kai ƙarshen duniya. Hadisin da ya ce la tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi zahirin, wasu al'umma ba za su gushe ba suke galaba cikin al'ummata kuma akan gaskiya, shi ma yana nufin wannan ɓangaren su ma suna nan suna ta yi. To abin da ya kamata shine kai kuma ka zaɓi inda ya kamata ka kasance. Gaskiya dai gwagwarmaya ce, ƙarya ma gwagwarmaya ce. Zaɓi a ina kake so ka zama, a ina kake so ka zama. Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa ne, kowa ya ƙi sharan masallaci sai ta kasuwa. In ba kai gwagwarmaya a cikin gaskiya ba, sai ka yi ta a cikin me? Ƙarya. Ya rage ka zaɓi inda kake so kai gwagwarmayar ka. Kuma wannan yana daɗa nuna mana idan mai ƙarya ba zai daina fafutuka wajen tabbatar da ƙaryarsa ba, ya kamata shi kuma mai gaskiya ya daina? Zai ne, bai kamata ba. Yadda wancan ya zama jarumi amma a fagen ƙarya, to kai kuma ka zama jarumi a fagen me? Gaskiya. Yadda wancan ya zama jarumi a fagen shirka, kai kuma ka zama jarumi a fagen me? Tauhidi. Yadda ya zama jarumi a wajen bid'a, kai kuma ka zama jarumi a wajen me? Shine. Haka za a yi ta tayi, ba fashi, ba fashi. Wannan duk maganar malamai magabata fa muke karantowa, suke fassara mana abin, suke mana bayanin sa dalla dalla dan mu fahimta. Allah ya sa mu gane. Hadisi mai lamba ta 1250 daidai, wanda insha Allah a kansa za mu tsaya, shine ƙarshen babi ko? Hadisu Muawiya ta hadisin Muawiya, Allah ya an ce da su al'umma, shin ana nufin dole sai sun zama masu yawa? A'a, shi mutum ko shi ɗaya ne ya tsaya wa gaskiya sunansa me? Al'umma. Annabi Ibrahim shi kaɗai ya tsaya wa gaskiya, Allah ya kira shi da al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Daka ita gaskiya ita ce take baka yawa, ba taron jama'a ba. Me mutane suke taruwa su yi maka, su goyi bayanka, to in gaskiya ma tana tare da kai, tana goyon bayanka sama da goyon bayan da mutane za su yi maka. Da haka shi yasa kada ka ruɗu da yawan mutane. A'a, ka fi damuwa da gaskiyarka. Idan kana da gaskiya, taron mutane ba komai ba ne.
Kawai masu dafawa ne, ita gaskiyar ita ce za ta tsaya maka. Amma idan baka da gaskiya, wallahi in duk duniya magoya bayan ka ne sai ka kunyata. Sai ka kunyata. Kuma sai asirinka ya tono, dan alƙawarin Allah ne. So daka kada wani ya ji an ce ummatun ummatun al'umma ya ɗauka sai sun yawa, domin akwai waɗanda su a lissafinsu suna gane gaskiya ne da me? Da yawa. Ba a gane gaskiya da yawa. Tun da Allah ya yi duniya masu gaskiya ‘yan kaɗan ne, marasa gaskiya sun yi me? Sun fi su yawa. Idan aka ce marasa gaskiya, kaga ‘yan bid'a marasa gaskiya ne, mushrikai ma marasa gaskiya ne, ‘yan ba ruwanmu ma marasa gaskiya ne. Dan kakka ɗauka cewa wai ba ruwanka ya nufi ka kuɓuta. Haka Allah ya turo ka duniya ka zama ba ruwanka? Bauta ya turo ka kai sai ka ce ba ruwanka da ita. Shi gaskiya kenan? Wani kuma an ce yayi bauta ya ce shi ba zai yi ba, shi ma ba yi da gaskiya. Wani kuma an ce yayi ga yadda zai yi, ya ce shi ba zai yi yadda aka ce ba, yadda ya ga dama zai yi. Duk waɗannan taron yuyuyu ne, taron marasa gaskiya ne. Shi yasa za su iya haɗewa gaskiya kai, amma duk a banza. Wai talaka ya girma sarki. A banza. A banza talaka ya girma sarki. Ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Kuma wata hikimar Allah, kamar yadda na sha gaya mana, Allah baya ɗaukar gaskiya ya ɗaga ta, kuma baya wujijjiga ƙarya ya jifa da ita, sai ƙaryar ta gama tattaruwa a waje ɗaya, ta gama haɗa kanta, to sai Allah ya rusa ta. Da haka kar ku ɗauka cewa wani abu ne sabo, tarihi ne yake maimaita kansa. Tarihi ne yake maimaita kansa. Ku je ku karanta suratul Ahzab, ku karanta tarihin yaƙin Ahzab. Sai da makiyan Allahn duniya da munafukan Madina da kafiran Yahudawa da mushrikan Larabawa duk sai da suka gama haɗewa annabi kai, sannan Allah ya gama da su a yaƙin Ahzab. Ubangiji ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Yace ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka wannan tarihi ne yake maimaita kansa. Bahaushe ya ce aljani abokin shedan. Aljani abokin shedan. In dan bid'a ya haɗu da ɗan Kala Kato, ya haɗu da ɗan kaza, ya haɗu da ɗan kaza, ya me ya sabo a ciki? Akwai sabo a ciki? Babu sabo wallahi a ciki. Ba sabo. Ba sabo. Wannan ga mai ilimi, ga mai neman gaskiya yana daɗa nuna maka ina tafarkin yake. Ina tafarkin yake. Kai kirari ake maka shehul hadisi, sai wani wanda ya ce shi bai yadda da hadisin ba ƙarya, kuma ya zo ya ziyarce ka kuka gaisa kuka kama hannu kuka jinjina. To me aka yi kenan? Yanzu waye zai bar nasa? Shine Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Kar su taɓa muku kwarjini. Wallahi ba gaskiya bace ba. Ga mai imani gaskiyar tana daɗa fito masa a fili. Shine falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan. Lokacin da sahabban annabi suka ga ƙungiyoyin kafirai da munafikai da mushrikai sun haɗa kai, suka ce cap, Allah da ma'aiki sun yi gaskiya, daman sun gaya mana za a zo nan. Sai Allah ya ce wa ma zadahum, ba abin da ya ƙara musu illa imanan, sai imani da sallamawa Allah. Amma yanzu mai raunin imani sai ce sun faɗe mana kai, za su yi nasara a kanmu. A daman haka tarihi yake maimaita kansa yake. Gaskiya sai ta ware, ƙarya sai ta ware, to sannan sai Allah ya aikinsa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. A wata ayar Allah ya ce wal yumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Liyamiza al-khabitha min at-tayyib wa yaj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya gaya mana. Sai Allah yayi tankaɗe, yayi rairaya, sai gaskiya ta fito an ganta, wanda yake da rabon ya karɓe ta ya karɓe ta, Wanda bai da rabon ya karɓe ta, ta fito ya ganta, sannan ya ƙi karɓarta. To shikenan, Allah ya kafa wa kowa hujja, sai a ci gaba da tafiya kuma har a je alkiyama. In an je lahira baka karɓi gaskiya ba, Allah zai gaya maka ban gaskiya bata zo maka ba. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Manzanni ba su gaya muku ba za a yi wannan? Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Sai su ce ya Allah, tabbas mun gani, sai dai mai rabon shan duka bari bata magani. Allah ya kiyaye mu da rabon shan duka. To da dai kalmar umma kada ta ruɗe ka kace ai yawa ake nufi. A'a, gaskiyar ake nufi. Shi yasa a wani hadisin kalmar gaskiya ta zo ba kalmar umma ba. La yazalu nasun min ummati zahirina hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum zahiruna. A wata ruwayar alal haqqi zahirina a madadin umma. To da haka dai manzo Allah ya ce wata al'umma ba za ta gushe ba cikin al'ummata suna tsaye akan al'amarin Allah. Al'amarin Allah a nan shine addini na gaskiya, tauhidi na gaskiya, sunna ta gaskiya, ba raba kafa, babu munamuna. La yadurruhum man khazalahum. Duk wanda ya ce ba ruwanmu da ku Ahlus sunna baya damun su. Dan bid'a ne in ana fita hankalinsa yake tashi, amma shi Ahlus sunna kullun abin da yake cewa faman sha'a falyu'min. In sunnan nan da ake kira ba taimaka ba, wallahi kama gabanka. Amma ka ji ana kowa ya bari, kowa ya bari, a'a, abin da ake cewa kowa ya yi. Idan ka fahimci abin da kake shine gaskiya, kar ka bari, ka ci gaba. Haka Allah yake wa qul i'malu, qul ya qaumi i'malu ala makanatikum, qul kullun ya'mal. Amma idan ka ji ana cewa a bari, to ya san baya daidai. Amma in ka san daidai kake, baka cewa a bari, a ci gaba da yi. Da haka Ahlus sunna kullun abin da suke cewa ga hujjoji ga dalilai, in sun maka kabi, in ba su maka ba basu. Ba wani hankali da yake tashi na cewa wai ka fita daga sunna. Fita ba ya riƙe ka, dawa ya kamo ka, fahimta kai, gamsuwa kai ka zo, ba wanda ya kawo ka. Ba irin abin da ba a yi sharri ba cewa kuɗi ake biya a masallatan izala in ana sallah. Wani tun yana son ya samu kuɗin ya zo ya ga sau ɗaya bai samu kuɗin ba, sau biyu, kuma daga nan gaskiya ta riƙe shi, kuma bai tafi ba, kai ya dawo ma shi yake ba da kuɗin. To ita gaskiya haka take, ba irin kushen da ba za a yi mata ba, amma kushen kullum baya rage ta, sai dai me? Sai dai ya ƙara ta. Da haka manzo Allah ya faɗa sifar masu gaskiya, wanda ya kwaye musu baya baya damun su. Dan yau ka ce ni da ɗan izala ne, yanzu na daina. Ni da wallahi Ahlus sunna ne, amma yanzu na daina. Sai me? In dai abin da kake ganin kayin daidai ne, ana raka taki gona, Allah ya taimake ka akan sa. To amma idan kaga ana a daina kaza, a daina kaza, ina ruwanku da namu, kaza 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 kaza. Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, wuƙa ba ta huda shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala man khalafahum, haka su masu gaskiya wanda za su kasance bisa ga turba madaidaiciya, wanda su Allah zai yi ta taimako har alkiyama ta tashi, dan ka saba musu wannan baya damun su, ba zai cutar da su da komai ba, hatta ya atiyahum amrullahi wa hum ala zalika. Da haka har al'amarin Allah ya zo shine tashin alkiyama, suna nan akan haka. To fa duk waɗannan sifofi da annabi yake faɗa na abubuwan da za su faru a ƙarshen duniya, duk fa ane mana bayani ne don mu fahimta mu yi aiki. Cikin sifofin mutanen ƙwarai a ƙarshen duniya za su kasance akan gaskiya, kuma su dan ka ce baka tare da su baya damun su, dan ka saba musu baya damun su, kuma sabawan mai sabawa, kwayewar bayan mai kwaye baya ba ta sa su daina nasu, da haka har alkiyama ta tashi. Kaga wannan bayani ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dalla dalla, filla filla, li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Qala al-imam an-nawawi, Imam an-nawawi ya faɗa.